A high profile case like this and you are playing with this boy?
Da kuma inda kake.
Sunana Nafi Sule Garba daga anguwan Matata, Soba Local Government.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 18.
To gashi yanzu ita wannan tana bayyana cewar kai ka shaƙe waccan yarinya ta mutu, me zaka ce?
Eh, ofisa, lalle lalle an yi haka. An aiki yarinya karɓo caji, an riƙo mata hannu. Da ta riƙo mata hannu, a kawo ta cikin kanguwan da a tashi gidan Saminu. Da a kawo ta nan, sai a samo igiya mai ruwan ƙwai a shaƙe mata wuya. Da a shaƙe mata wuya.
Wa ya shaƙe?
Wannan ne ta shaƙe mata wuya.
Wace?
Wannan. Sai tana harbe harbe, ni kuma na riƙe mata hannu na kanin da shi ta baya. To da sai tana da ta rasu, sai ta ɗauki yarinyan a kai ta wajen kunyan doya. Da kai ta wajen kunyan doya, an nemi yarinyan ba a ganta ba. Sai can an jima sai ta ɗauko ta, saboda ni ba zan iya ɗaukan ta ba, ta mun nauyi. Sai ta ɗauko ta kawo ta gindin rijiya. Ta kawo ta gindin rijiya. To ni kuma na dawo misalin ƙarfe 8. Na kawo kuɗi, da na kawo kuɗi na yankan katako, sai na ji an ce ana nema da dare zan ci abinci kenan a gida. Misalin ƙarfe 8 a zo a kamo ni, a kawo ni gurin 'yan sanda.
Dama kun taɓa kashe mutane ne?
Ban taɓa ba.
Kai laifin me yarinyar ta maka har ka ja ka je kuka aikata wannan laifin?
Wannan laifi baiwar Allah nan ne ta ce in tallafa mata.
Ita wa?
Wannan Rashida kenan. Sunanta Rashida.
Ka taɓa sanin ta ne?
Me tsakaninka da ita?
Wannan alaƙa bai taɓa haɗa mu da ita ba ko na biyar, a tambayi 'yan cikin garin aji.
Unguwan ku ɗaya ne?
Ba, eh, garin mu ɗaya ne, amma dai garin irin ƙaramin garin nan ne, ba babba ba ne.
To yanzu ganin cewa gashi an kama ka da na 'yan sandan jihar Kaduna, me za ka ce?
In ji abin da zan ce? Lalle lalle wannan abin da sa hannuna a ciki.
Ka yi nadama?
Wani irin nadama za ka yi?
Nadaman da zan yi, a haƙuri a yafe mana. Ba za mu ƙara ba insha Allah.
To amma ana zargin cewa daman kana da, ana zargin cewa daman misali kana da irin wasu laifuka wanda suka danganci hakan, wanda har shi hakan yasa mahaifinka ya ƙi zuwa wannan guri tun da aka kama ka. Ya gaskiyar al'amarin?
Ofisa, ban da wani laifi, kana ji ko? Ko da irin zuciya ne da irin nashi. Saboda yana jin tsoro bai zo nan ba, dalilin kenan. Amma ni wani bai taɓa haɗa mu da shi ba. Sai da kan ya dake ni in na mashi laifi, ko kuma in ban je gona ba, isa karatan gari su duke ni.
Yarinyar da aka kashe, an ce kuna takun saƙa da yarinyar saboda tana ma gori cewar mahaifiyarka ta rasu saboda sanadiyar bakin cikinka.
A ita wannan mata ne take gaya maka, ai ni ban taɓa ja bakinta ba. Ban taɓa.
Rashida Ali.
Ki ɗaga murya.
Rashida Ali.
Tare ya shaƙe ta, kuma kin ce ko ba wani alaƙa.
Da wace irin igiya?
Me ya aka yi to har kika ba shi gudunmawa bayan kin ga kuma kashe ta ɗin zai yi?
Ya ce ni ma in na faɗa zai kashe ni, dalilin ma uban shi da bai zo ba kenan, ya ce shi ma zai kashe.
Me ya riƙe da ya ce zai kashe ki?
Ni ya faɗa min haka kuma na san zai aikata.
To ke amma me dalilin da yasa kika riƙe mata hannu har
Yana zaune ne a nan garin.
Me dalilin da yasa kika riƙe mata hannun wanda har ya shaƙe ta ta mutu?
Tsautsayi ne ya sa haka.
Saboda kina faɗa da mamanta ne ko?
A'a.
Kisan kai.
A ranar 9 ga wannan watan da muke ciki har ila yau, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin DPO na Soba da ke ƙaramar hukumar Soba a jihar Kaduna, mun samu ƙorafi da rahoton cewa an kashe wata yarinya 'yar kimanin shekara 5. Da samun wannan ƙorafi muka baza jami'an tsaro domin su je su tabbatar su gano mana cewa ya aka yi aka kashe kuma su wa suka kashe yarinyar. Bincike ya sa mun kama wata mata mai suna Rashida Aliyu, 'yar kimanin shekara 25, tare da ita, tare da wani yaro ɗan shekara 19 mai suna Nafi'u Suleiman, wanda dukkaninsu suna zama a unguwan Baban Tata Sharifai, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Soba Local Government. Mun bincike su ga yadda ya kamata kuma sun tabbatar mana cewa su biyu suka haɗa baki suka aikata wannan aiki. Ita Rashida ta shiga cikin wannan al'amari dumu-dumu saboda ɗaukan fansa, duba da cewa sun samu matsala da mahaifiyar ita wannan yarinya Maryam da aka kashe. Shi kuma wannan yaro shi ma a wani ɓangare daban ya samu matsala tare da mahaifiyar yarinya.
So shine suka haɗu suka yi haɗin gwiwa wurin aikata wannan laifi, suka kama ita yarinya Maryam 'yar shekara 5, suka ɗaure wuyanta da igiya. Ita Rashida ta ɗaure wuyanta da igiya, shi kuma Nafi'u ya ɗaure mata hannaye, suka toshe mata baki har numfashinta ya tsaya. So a nan suka yada gawanta. Da dare ya yi, shi Nafi'u ya ɗauko gawan ya kawo kusa da gida ya ajiye ya tafi. Duka wannan abubuwa da nake gaya muku bincike ne ya nuna mana su. Bayan mun kama wannan mutane guda biyu da ake zargi da aikata wannan laifi, mun bincike su na tsawon kusan sati 2 yanzu, sun tabbatar mana cewa sun aikata wannan laifin kuma ga dalilinsu da ya sa suka aikata wannan laifi. Saboda haka su ma muna jira idan Allah ya sa kotu ta dawo daga yajin aiki, za mu gurfanar da su gaban alkali domin su karɓi hukuncin da ya dace da su.